Na biyu, jama'a suna ta maganan cewa malam, an jima an jima ba a ba mu guzuri ba. To ga guzuri yau. Na farko, ko kana da mata ko baka da mata, daga yau in za ka sha shayi, in za ka sha me shayi, in dai ba za ka saka citta a ciki ba, gara ka haƙura, gara ka me ka haƙura, sai dai in kana da ulcer. Amma da maza sun san me amfanin citta a tattare da su, wanda suke da ciwon suga, duk mai ciwon sugan da zai juri shan shayin citta da cinnamon, citta da cinnamon da albasa a haɗe, citta ƙwaya ɗaya a yayyanka shi, cinnamon sala ɗaya kamar yatsa, albasa guda ɗaya za a yayyanka ta a tafasa, ya tafasa. Duk mai suga, da namijin da yake da mata da namiji wanda ba shi da mata yake so ya samu a kansa lafiya, kar a wuni baka sha irin wannan shayin ba. More especially in kana da mata, in kana shan shayin citta da cinnamon da albasa, za a ƙara maka biyayya a gida. Akwai yara, ba sai mun buɗe bayanin yadda ya kamata ba. An kiyaye wannan da kyau. Ga wata addu'a ga magarai kuma, duk wanda yake so ya samu arziki, ya yi kuɗi, ya fi ƙarfin maƙiya, wallahi duk mai wannan addu'an ka sunanka kayi kuɗi. An gane? Ka zanna ka dinga karanta la ilaha illa huwal malikul haqqul mubin. A karanta mu ji. Kun yi kuɗi kawai. Allah, ku yi kuɗi. Kai ta tasbihin ta kullum, la ilaha illa huwal malikul haqqul mubin, musamman ma in an sallan asuba. Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya ƙara mana ne fatahi, ya ce musamman bayan sallan asuba kuma haka ne, la ilaha illa huwal malikul haqqul mubin.